Suratu Taha, aya ta 131, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ka daina kura idanunka akan dukiyar da muka ba mutane. Ka daina kura idanu kana kallo, ka kura kallo ga dukiyar da muka ba mu wasu. Wannan jarabawa ce. Allah ya ce linaftinahum fi, mun ba su ne dan fitina gare su. Ashe dukiya fitina ce. Allah ka samu rabu da ita lafiya. Dukiya fitina ce, inji Allah. Duk inda Allah ya baka dukiya, jarabawa ce. Kamar yadda Allah ke jarabawa da talauci, hakan ne yake jarabawa da wadata. Yace linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce arzikin da yake can lahira, yake wajen Allah, ya fi alkhairi kuma ya fi tabbata. Kaga sai ya kama da abin da Allah ya faɗa a suratul A'la: wal akhiratu khairun wa abqa wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin Allah ya fi alkhairi kuma ya fi tabbata. Idan ka